Lokacin da Aliyu dan uwan manzan Allah, kanin manzan Allah ne, ‘ya'yan maza suke. Lokacin da Aliyu ya auri Fatima, diyar manzan Allah, Allah ya ƙara mata yadda, shugaban matan aljanna, Aliyu ne ya aure ta. Sai Annabi ya ce atiha shay'an. Annabi ya ce samu wani abu ka bata na sadaki. An riga an ɗaura auren, ba a ma biya sadakin ba, samu wani abu ka bata a matsayin sadaki. To Aliyu yaro ne matashi, ba kuɗi. Eh, a san ustazu ba kuɗi sai wanka. Eh, ustazu ba kuɗi sai wanka da shace geme, ya gyara geme yana kyalli, a ce ya kawo sadaki, abu yi gagara. Wancan lokaci Aliyu dan Abi Talib ba kuɗi. Annabi ya ce dan ba ta wani abu a matsayin sadaki, dan wani abu zaka bata. Kale ya ce ma indi shay'un, ai ya Rasulullah, ko taro ban da shi, ban da ko sisi. Kuma gaskiya kenan, bai da ko sisi. In yanzu ne fa, mutumin da bai da ko sisi ma na sadaki, in ya aure ya zai ciyar da matan? Waye wane ne? Ba haka muke cewa ba? To gashi gidan Annabi an bada auren, ba a biya sadakin ba tukun. Aka ce a kawo wani abu a bayar, wanda aka ce kawo ce bai da shi. Kuma diyar Annabi, ka kusan diyar Annabi ta fi 'ya'yanmu daraja gaba ɗaya. Ba ukal hutamiyya, ina wannan sulken naka? Wata riga ce ta ƙarfe, riga ce da ake ta ƙarfe, ita yaƙi ake zuwa da ita. Idan an kawo maka sara sai a sari ƙarfe, in an kawo maka suka sai a soki wannan ƙarfe. Me yasa aka kira shi alhutamiyya? Wasu malamai suka ce li'annaha tuhattimu suyuf, domin wannan rigar tana karere ta kubba. Idan takobi ya kawo sara sai ya kare, tuhattimu suyuf. Wasu malamai suka ce a'a, akwai wani mutum da ake ce masa Hutabu ibn Muharib. Hutab ibn Muharib, su suke kera irin wannan rigar yaƙin. To shi sunan shi Hutab. Idan aka tashi jingina rigar gare shi sai a ce dir'u alhutamiyya, irin na wajen gidansu Hutab. An gane yadda maganar take? To Annabi ya ce da ina wannan sulken naka na yaƙi? Kala ya ce hiya indi, aiko yana nan ajiye. Annabi ya ce to ai sulken kuɗi ne, ɗauki ka bata, atiha iyaha, ɗauka ka bata. Daga yau sulke ya koma nata, sai ta rataya abinta. In za ka yaƙi ka je a soki fata, in kuma za ka ɗau haya ka ɗauka, in kuma za ku daidaita ka saya ka bata kuɗi, to dai nata ne. Wani tsari sai manzan Allah. Malam, da muna bin manzan Allah sau da ƙafa, da ba mu samu ruɗani cikin aurenmu ba. Da muna bin Annabi sau da ƙafa, da ba za mu samu ruɗani ba. To amma ina, kowa yana jin shi ma shi ne, kowa ya iya wayau. Aurenmu ya zama auren neman sa'a. Auren da muke ba auren neman sa'a. Ya zan samu sa'a mace in danne ta in cuce ta? Ya za ta samu sa'a ta danne ni ta cuce ni? Ba haka muke ba? Auren neman sa'a, auren mugu da muguwa. Wannan ba daidai bane. Mu riƙa yin aure don Allah, kuma da kyakkyawan niyya, kuma da niyyar bin Allah. Allah ya gyara zukatanmu. To kaji, kuma wannan ya gwada maka sadaki bai da karanci, bai da yawa, ko ba haka ba? Sadaki a musulunci baya da wani minimum da wani maximum. A duk abin da aka bada sadaki, inda kima kuɗi ce abin yayi. A iya sadaki da slippers, a iya da kwabashu, a iya yi sadaki jaka, a iya yin sadaki littafi, a iya yin sadaki tunkiya, a iya yi saniya. Duk abin da ya samu da shi ake sadaki, inda dukiya ne. Yawwa, kar ka zo ka ce dole sai ya kai 25,000, in bai kai ba ba auren. Ha, kai ne dai baka, amma aure akwai shi, amma kai baka da wannan ikon, tunda kai baka da hurumin shar'anta shari'a. To kaji, eh, Allah ya gyara zukatanmu. To kaji, kuma wannan ya gwada maka yadda magabata suke sauƙaƙa aure, tunda dai gashi Annabi yayi. To ina ga sai mu tsaya wannan gaba, ko idan Allah ya kai mu rana ita yau sai mu tashi a wata gaba. To waccan Asabar ta sama kenan za mu tashi wata gaba muhimmiya: ibtasim innaka fil baiti. Eh, ka zama mai murmushi, a gida kake. Kar ka zama ka rude kai ta huci a gida, kana ba da tsoro kamar an kawo wani ɗan maraƙi. Ana ganewa? Allah shi gyara zukatanmu. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.